Masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu lokaci ne da za mu kalli tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin GRA, wanda Alaramma Aminu Sa'id yake jan baki, sannan Malam Aminu Ibrahim Yammawa yake fassarawa. Uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda, ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsiri domin ɗaukaka karmar Allah. Sai mu yi kallo lafiya.
به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار، ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, a inda kowace rana irin to kowace rana cikin wannan wata mai albarka a daidai wannan yammaci muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Fatanmu da mu da ku da ke nan da masu zuwa da waɗanda ke kallon mu direct da kuma waɗanda ke sauraron mu ko za su saurare mu a gida ko su kalle mu a gida nan gaba, muna roƙon Allah madaukin sarki, Allah ya haɗa mu cikin aljanna.
Amin.
Allah ya ba mu nasara ga rayuwarmu ta duniya da ta lahira. Allah ya kare mu daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan musifa da dukkan tashin hankali. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu, ya kuma kare mana abubuwan da muke so Allah ya kare mana su, na iyalai da dukiyoyi da ƙasa da sauran al'amura na yau da kullum. Duka Allah kawo mana zaman lafiya inda duk muka samu kanmu, ya kawo mana aminci inda duk muke. A kafin mu ci gaba da inda muka tsaya a jiya, wato a aya ta 160 da 96 kenan ko jiya ta muka karanta, kuma a ba mu ma fara tafsirinta ba, introduction na ita aya kawai shi ya cinye mana lokacin duka. Yau za mu ci gaba insha Allahu, mu ga abin da za mu iya yi. Na san dai yana da wuya mu gama ita wannan aya yau ɗin, yana da wuyar gaske, amma dai za mu yi abin da Allah ya sauƙaƙa tunda ba sauri muke ba. Makasudin mu dai a gane kuma a fahimta. Allah ya sa muna cikin masu ganewa, kuma Allah ya sa muna cikin masu fahimta. A yi mu ci gaba, akwai wasu bayan Allah ɗalibai daga ma'aikatan lafiya wanda za su fara jarabawa da suke neman yan uwa musulmi sa su addu'a. Muna yi musu addu'a Allah ya ba su nasara ga jarabawar da za su yi. Duk wani wanda yake karatu daɗa na health ne ko ma na menene, Wanda yake da buƙatar ta yadda rayuwa tashi da kuma samu ilimi, da masu karatu na addini duka, da masu hadda Ƙur'ani duka, muna roƙo Allah ya sare ma kowa, Allah ya ba kowa nasara. Wanda kuma da zai jarabawa ko zai defense a mataki na digiri ko masters ko kuma PhD, duka muna roƙon Allah ya ba kowa sa'a, Allah ya sare ma kowa. Duk wanda ke bisa wata hanya ta neman ilimi, Allah ka sare mashi, ka sauƙaƙe mashi, kuma ka sa mai albarka ciki. Muna roƙon Allah ya kare ƙasarmu daga faɗawa cikin yajin aiki na makarantu da ake fama da shi ko da yaushe, da ɗan an ɗan zanna lafiya kuma sai ka ji can an ce ya ɓarke yajin aiki, da sauran yajin aikin likitoci shi ma, da duk wani abu da yake da alaƙa da yajin aiki, universities ina ne duka, muna roƙon Allah ya sa ya zama tarihi a ƙasarmu.
Amin.
Rika samun karatu an gama baka shakka komi, shekara kaza za ka yi ka gama. Muna roƙon Allah ya kawo mana wannan yanayi yadda kowa zai amfana. Sannan akwai wasu bayan Allah da muka samu labarin an ɗauka tsakanin Zamfara da Katsina, an lissafa mutum sun kai 100 a cikin wancan, daga wancan watan da ya ƙare zuwa yanzu, wanda suke hannun 'yan ta'adda, waɗanda aka gani ke, wanda aka ji kenan, banda waɗanda ba a ji ba. To muna roƙon Allah madaukin sarki, Allah ya kubuto da su duka, ya maido su ga iyalansu lafiya. Babu shakka sulhun da aka yi abu ne mai mahimmanci, wanda su bandit ɗin suka fara kawo kansu suna yi. Wannan yana da kyau. Muna ƙara kira gare su kamar yadda muka yi magana jiya, lalle ne dukkan su su zo a yi sulhun nan da su duka, kowanne ya aje makamin. Wannan ɓannar ta isa haka. An riga an dagargaza arewacin ƙasar nan, an yi mana ɓanna, wanda duk suka ɗauki nauyin wannan ta'addanci suka yaɗa shi, muna roƙon Allah ka yi maganin su, Allah kuma ka toni asirin su, da na waje da na gida da na ko'ina ne. Wanda suke da niyyar bari, muna roƙon Allah shiryar da su ya sa su bari. Wanda kuma ba su da niyyar bari suna so su ci gaba, to Allah bayan ka ne, ka san inda suke, ka san makwantarsu, Allah ka yi musu damƙar da ba su kubcewa. Akwai bayani da na samu yau cikakke cewa za a an ba da abin nan buhu guda-guda da kowace ward a dafa ma mutane abinci a kusan kullum kenan ko? To muna jawo hankali ga waɗanda ake ba, don waccan shekarai mun ji bayanin cewa wasu sun riƙa dafa kwata. Sai ya ba mutum buhu guda da kuɗin abinci da komi, sai ya dafa kwata, maimakon ya dafa ɗin ya bayas. To wanda duk suka yi wannan su sani cewa kuɗin al'umma ne aka ba su, kuma in sun ci zalunci suka ci. Don haka da kai da shugaban da shi kuma ya sa biro ya kwashe kuɗin mutane, da kai da aka ba wannan, duk matakin ku ɗaya, don kun je Allah zai caje ku kan wannan, ku duka. Don haka wanda duk ya san an kira shi a mataki na ward, an ba shi a buhu aka ce ya dafa ma 'yan ward ɗin shi da kuɗin nama da komi in ta kama, in bai sa naman ba ya daho ta haka nan garo-garo, to sani cewa sai ya biya wannan lahira. Don haka da waɗanda za a ba awaki, shi ma an ce ward ward za a bi a ba da awaki kowace ward. To shi ma wanda duk ya san an ba shi awakin nan ya raba, bai raba ba, guda 90 90 kowace ward. To da kun ga yanzu na buɗe ta kowa ya ji. Da haka kowace ward kun ga wanda duk aka kama su san cewa ga abin da aka ce a ba su 90 90 ka ce ko? To don haka wanda duk bai ba da ba, ya mace wasu bai ba da ba, ya sani shi ma ya zalunci. Sannan kuma muna kira ga gwamnatin ita ma da ta saya ta bayas cewa ta naɗa wasu mutane su sa ido, wanda duk bai ba a kamo shi, kuma a sanar da mutane an ba shi ga abin da ya kuma ga hukuncin da aka ɗauka kansa. Kuɗin mutane ne yayi, kuɗaɗen dama na al'umma ne.
An gane ko? Don haka wanda duk ya almundahana ciki, kada a saurara mai kowane ne. Wannan shi shawarar da za mu ba su gwamnatocin. Allah ya sa a dace. Kuma sun amfana da ita. Ina fata ana ganewa, tunda su ba albashi ake ba su ba da sauransu. Sannan akwai wani bawan Allah da muka ji shi ma yanzu na Allah ramma yake gaya mani, mani yake, wanda na taɓa ba da magana, na taɓa magana kan shi, shi ma yana bi gida-gida, shi kuma yake kai abinci. Ya ƙuƙƙulla kowane gida, ba ruwan shi da kana da hali ma ko baka da hali, in dai kana da gida a shi ya to zai baka. A ƙulla a kai ma gidanka, kowa sai ya samu. Haka yake.
Idris Sale.
Da sunan shi?
Idris Sale.
Alhaji Idris Sale. To muna mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya bashi lada wannan aiki da yake. Ko muna kira ga masu hali don Allah su kwatanta gwargwadon yadda kake iyawa. Wani zai iya yi. Jama'a da yawa fa wasu akwai waɗanda sun ɗauki kuɗin nan sun mai da su dollars, sun kai su can America ko Ingila ko Germany ko Switzerland, sun je sun aje. Gaban za a iyaka an ka tashi sai ka cinkaro ka ɗan ciro a baka $25,000, iyaka abin za ka iya hiddawa kenan. Sun je sun kai su can sun kimshe, ba damar su hiddo su ma gaba ɗaya, sai dai a ta tsakura. Haka mace kai baka cinye su ba, ka bar masu can kuma ba su dawowa ga iyalanka har abada, kuma ka cuci ƙasarka, kuma sai Allah ya tambaye ka kan wannan. Don haka a yi abin da ko mutuwa kai za ka je ka iske abin lahira, ga lada ka samu, ga kuma ka samu wata sadaqatun jariyatun tana ta gudana, ka yi wani investment wanda kai investing a wurin aikin Allah wanda za ka yi ta samun lada. Don haka muna kira ga dage a yi irin waɗannan masu hali masu kuɗi, don Allah kada a ja baya, a ci gaba da tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi, a ci gaba da yin abubuwan da suka kamata. Babu shakka akwai ɗumbin mabukata wanda ke buƙatar taimako, ba a ɗauki kuɗin ba a riƙa kai su waje ana kimshewa ana ajiyewa. Wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Gara ma ka ɗauko su nan kai kamfanoni. Idan kai kamfani guda aka ɗauki mutum 500 ko 300 ko 100 ma, kai ko mutum 50 aka ɗauke su aiki, suna samun abinci ta nan, ka yi abin da ka tallafa ma ƙasarka kuma ka taimaki al'umma. Amma ka kai kuɗin can ka aje, sai dai duk sanda ka ga dama kullum ka tafi, wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa an ji kuma Allah ya sa ya amfane mu baki ɗaya. Ko dai bawan Allah nan da ke kwance asibiti wanda na faɗa, ƙanan mahaifiyarmu mai suna Alhaji Bishir Taylor a bakin kasuwa, muna masa addu'a, yana kwance asibiti, Allah ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya bashi lafiya. Sauran duka marasa lafiya, kamar wanda na faɗa jiya shi ma, Malam Faisal, duka muna roƙon Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Da saura duka dai wanda ke asibiti da waɗanda ke gida kwance, su Malam Lawal Sufana da ke Tudun Wada, da su Malam Abbas da Malam Kabir Ƙofa Sauri shi ma, da sauran duk lattijai, da Malam Usamatu da Malam Abba Imam duka, da Liman Mustapha limamin masallacin Ƙofar Sauri, duk suna fama da ciwon ƙafafuwa. Wannan da na ambata kowane yana fama da ƙafafuwansa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya warkar da su, Allah ya ba kowa lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Akwai ma cikin waɗanda rigula masu halarta karatuttuka da sallolin da muke nan, wasu na can waje, don na sani fama da ƙafa ake ta yi, ana ta lallaɓawa. Ga su ciyaman nan na masallaci shi ma dai, alhamdulillah, muna yi ma kowa addu'a duka, Allah ya ƙara ma kowa lafiya, duka Allah ya ba su lafiya, ya ba kowa lafiya. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة.
نعم.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
نعم، بارك الله فيك. To, jiya in ba manta ba mun fara diba asbabun nuzul na ita wannan aya da muka karanta. Mun karanta asbabun nuzul ɗin da ke cewa wa atimul hajja wal umrata lillah, ku cika hajji da umara don Allah. Sai kuma faɗa Allah da ya ce fa man kana minkum maridan, wanda ya zama mara lafiya daga cikin ku. To dalilin saukar ita ayar nan fa man kana minkum maridan, Buhari ya rawaito hadisi daga Ka'ab bin Ujra, shi ya tambayi wato malaminsa akan faɗa Allah da ya ce fa fidyatun min siyamin, sai mutum ya ba da fidiya na yin azumi, aw sadaqatin aw nusuk. To qala, sai ya ce umiltu ila nabi sallallahu alaihi wasallam wal qumalu yatanasaru ala wajhihi, an ɗauke ni an tafi da ni wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin kwalkwaci suna ta zuba da fuskata. Kun san a da kwarkwata kamar ta zama ado ga mutane, kowa ka gani cikin kwarkwata yake, sai yan kaɗan ko mutane kwarkwata saboda ƙarancin tsafta, ba kamar yanzu ba, ba kowa ke guga ba. Kuma wani ikon Allah lokacin ma ba kayan da yawa. Mutum ɗaya in ka gan shi hula ta dai ita ce, rigan ma ita ce, wandon ma shi ne. In ka ga ya canza na juma'a ne daban ake sa su. Duk juma'a an san da an gan shi da ra'ili kaza, an san ta juma'a ce. Amma wanda ya ka saba gani ne dai kayan nan su ne, da duk haka ake. Ko musan da muka taso muna yara duk mun san wannan. Anguwa kowa da an gan shi an san wani ne ya taho saboda rigar dai ita ce. An gane ko? To a hankali a hankali, to shi yasa lokacin kuma sai ka ga mutane da kirci da kuma kwarkwata. Mata ma har shanya suke yi. Idan rana ta hito sai mace ta zo inda rana take sai ta buɗe kan, sai a samu wata tsohuwa da ta kwan biyu, sai ta zo sai ta riƙa kamo kwarkwata, sai a ba da kwas. Ya aka kamo sai ta ɗora da wannan, sai a ɗora ma wannan yatsa, sai a ba da kwas a kashe. Ya gama kuma a dame ba hura ko ba a wanke hannu ba. Da ai an yi abubuwa. Mai sana'a ta ci gaba da sana'a ta ba ta damuwa da komi. Lokacin sai Allah masha Allah kaɗan ne ke da tsafta yadda ya kamata. To kun san abin da ke kawo tsafta shine wadata. Idan babu wadata, to duk matsaloli na talauci na rashin tsafta kana iya ganin su ga jikin mutum. Ko kuma ko da mutum ƙazami ne, in kuɗi sun yi kuɗi dole ka gan shi ya koma kwas-kwas. An fahimta? Da zaran kuɗi sun kai, to za ka ga cewa mutum ya yi tsafta, ya jiki ya gyaru.
Amma in talauci ya talauci, to daɗa ba ta kaya masu kyau ake ba, ta a samu abin da za a ci. To kuma wani iko Allah, wancan shekarun kuma abincin kowa yana iya noma abin da zai ci a shekara, kuma abinci bai zama matsala ba. Amma sai dai abin da ke akwai, akwai ƙarancin wayewa da kuma ƙarancin kayan sawa. Tunda za ku ga ko yaro aka yi makaciya a lokacin, sai a ɗonka mai buhun gishiri ya ta yawo ciki, yana ganin yana ta ƙwambo, yana doro, an mai sabon ɗinki, buhun gishiri. A gani ko a samu wani yadi na nan ja can na musu ake ce mai komi, sai a ɗauka mutum ya ta yawo ciki shi. Da duk haka ake. So ana zanne lafiya, simple life, simple life. Ba sa mu kowa komi ƙarya ba, abinci ma ba ƙarya ciki. Ko ne gidan kowa, tuwon masara ƙaura, a dawa kai, tuwon dawa ƙaura, masara wani lokaci sai sallah.
Ya sallah.
Da sallah sai a kai ta a surhe a gyara, sai a yi tuwo da miya da miyar ja. To sallah kenan. Wani wurin a ci shinkafa, amma ita ma shinkafa ko a yi tuwonta ba ko ina ba, an dai cin masara, daga baya aka koma ana tuwon shinkafa, amma tuwon nan dai shi ne. Da dare a yi tuwo, da safe a dumame, shi kenan, simple life. Kuma sai hura da rana, da rana hura ake sha. In ka je ka dawo daga yadda ka dawo, sai ka buɗa, ga ta nan kala biyu, wata hurar ta nema tsoki kare mata, wata kuma ga ta nan an zuba mata isasshen nono, kana kallo yana kallon ka, nonon dara dara, kun yi mai duk kun yi ido huɗu da shi. Saboda wadata ba, sai a ɗauka sai a sha, shikenan, shikenan. Da dare kuma a cito masu hali kenan, wanda ba su da hali kuma kula ake ma shan panadol da safe da rana da yamma, ko ba haka ba? Wanda ba su da hali. To aka ta yi simple life, ba wahala, ba komi, cikin sauƙi komi na tafiya. Sannan ciwuka kuma suka yi sauƙi, aka samu ciwuka suka yi sauƙi, ba yawan gout, ba yawan ulcer, ba yawan suga da ke hawa, hawan jini ma ya ƙasa, saboda abincin da ake ci ya taƙaita. To kuma yanzu da Allah ya kwararo arzikin, mutum ɗaya bai iya lissafa yawan kayan ne. Da yawa nan wurin babu lissafa ko kayan mu ko nawa ne, da yawa muna, ko ba haka ba? Abinci kuma yawan ka ci wancan, ka ci wancan, da sahe ka ci kwai in ta kama da damun kabri, wani kuma ya ci da anta ma, wani ya ci farfesu, da rana shinkafa da salad da fruit salad da duk kayan abin nan, ga lemu ya yi sanyi na kwali ka ɗura, ko ba ka ba? Da daddare ma kai net, ga tsire, ga balangu, ga duk abubuwan da kake buƙata an gyaro an aje ma. Da safe ka ci mai kyau, da daddare da rana ka ci mai kyau, da dare ma ka ci mai kyau. Idan aka shekara 2, 3 kana irin wannan, kuma ka tai asibiti. Wannan shi ne. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa ko? Yawwa, kana nan kana ta cin daɗin, ran nan sai a ce kawai likita ya ce kaka ƙara cin nama, ka ci na arziki, an sallame ka, ka ƙara ci, ka ƙara shan zaƙi, shi ma ka sha na arziki, duk a tsaye da kai duka. In kuma ka kuskura ka ci, ka gaya musu. To da ka duk ba a baka wannan dokai, ba ruwanka da ita. Da inda za ka ƙasa ne, yawanci kowa keke, wanda ke da hali shi ke sayan babur. Don na san akwai sanda a unguwarmu mutum ɗaya ke da babur, ya zo koma mutum biyu, su koma uku, aka daɗe mutum uku su kaɗai ke da babur. Kowa keke ne, kaga kullum ana exercise, ana motsa jiki. Saura kuma duk ƙasa ake tafiya. In za ka je gona jiki ne, kana tafiya da girgiza ka yana motsa ma jikin ka, horar da ka sha taimaransa. Amma yanzu kowa cikin mota, kowa cikin AC. Shi yasa kuma duk ɗan lokaci kaɗan kowa na asibiti.
Wannan shi ne dalili. To wannan ina ɗan ba da ɗan abun baya ne saboda a riƙa tuna baya. In ka tuna baya sai ka gode ma Allah, ko kuma wani wurin sai a gyara a ga cewa shin bayan ya kamata a koma ko dai a ci gaba da yadda ake yanzu. To ya rage ga mutum, wannan kuma ya rage gare shi. To shi ma wannan bawan Allah yake cewa an ɗauko ni an kani ga Annabi tsira da aminci Allah, falkwata na ta zuba a huskata.
Mun kalli tafsirin Alkur'ani mai girma kenan daga masallacin GRA, wanda uwar gidan gwamnan jihar Katsina Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda ta ɗauki nauyin kawo muku domin ɗaukaka karmar Allah. Sai ku kasance da mu gobe idan Allah ya kai mu domin ganin ci gaban tafsirin.